أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وأما بعد. A madadin dukkan 'yan uwa musulmi maza da mata, yara da manya, na kusa da na nesa, iya inda muryar muke kai ta wannan kafa mai albarka, mu ne kowa gaisuwa ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, duba da yanayin lokaci, za mu ɗora a inda muka ajiye a karatunmu na shekaran jiya. Karatunmu ya gabata ne inda Shehu ya yi bayani cewa ya cirato mana wasu abubuwa waɗanda suke da alaƙa da taimaka ma masu da'awa wajen bambanta abin da a wajibi a yi wa'azi a hana da abin da ce mishi haramun ba daidai ba ne, don yana iya bayuwa mutum ya kai ga halatta abin da a haramun ko ya kai ga haramta abin da a halatta. To tare da haka Shehu ya ci gaba da jan hankalin mutane, wanda yau a nan za mu ɗora insha Allahu zuwa gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore muna. Shehu ya ce wa fi Talkhisil Ikhwani, a cikin wani littafin da ke da wannan sunan wanda ake ce Talkhisul Ikhwan, Shehu Usmanu, Allah shi kara mishi yadda, ya faɗa aidan, ƙala ya ce hadhal kalam, wannan magana da kaji a qabla hazal kalam, ko wanda muka faɗa gabanin wannan magana, bi qalilin kenan, wancan maganan da muka zo da shi na magana wa inna man yunkiru ma la yakhillu inkaruhu ka amil munkiri alladhi yanhahu aw akbar, zuwa ƙarshe. To shine abin da yake gabanin nan da kaɗan. Shehu ya ce fanzuru rahimakumullahu, ku duba da kyau, Allah ya ji kanku, fi aqsamil biɗa, a cikin kashe-kashen biɗa, fahafazuha, kuma ku kiyaye wannan, wali ta'lamu, kuma ku yi sanin, annahu, yadda lamari yake, laysa kullu bid'atin tunkar, ba duk abin da mutum ya aikata kai kana kallon biɗa ya za ka yi musu musu ba, bal takunu kama tarawna, biɗa kan tana zama kamar yadda kuka ganta, mustahabba, akwai wadda shari'a ta so, fa yusabu alaiha, ga ta biɗa kuma sai a saka wa mutum. La ilaha illallah. Wa mubahatun, akwai wadda ita kuma halacce, fala yusabu wala yuqab alaiha, mutum ya aikata ba za a bashi lada ba kuma ba za a azabtar da shi don ya aikata ba. Wa wajibatun, akwai biɗa wajiba, fa yusabu, ita kan ana sakamako, ala fi'liha, wanda ya aikata a bashi lada, wa ya azabtar da mutum ala tarkiha. Wa makaruhatun, akwai makaruhiya wadda shari'a ta kyamata amma kuma babu zunubi, fa yusabu ala tarkiha, in mutum ya bari a bashi lada, wala yu'aqabu ala fi'liha, in ya aikata ba a rubuta mishi zunubi. Inta fa in qulta, in kace hijranu zul bid'ati, ƙaurace ma ma'abuci biɗa, al-muharramati, wadda a haramun, muttafaqun alaihi, to fa hal yajuzu, yana halatta, hijranu zul bid'ati al-makruhati aula? Lalle in ya inganta mutum na aikata biɗa muharrama, wajibi ne a kauce mishi, a bar kowace mu'amala da shi, wajibi ne. To sai aka samu wani shi kuma yana biɗa amma ba muharrama ba, bid'ar da yake aikatawa makaruhiya yake aikatawa, shin ƙaurace mishi akai ko ba ƙaurace mishi akai ba? Wannan shi a tambayar da Shehu Usmanu rahimahullahu ya zo da ita, kamar dai ita tambayar ita ke tambayar kanta. Shehu ya ce to shikenan, ƙultu, ga abin da na faɗa, ansa kenan. Fal jawabu, abin da a ansa, kama ƙala fi Talkhisul Ikhwani, kamar yadda Malam Izzuddin ya faɗa a cikin Talkhisul Ikhwani, ya ce zahirur risalati, abin da a bayyane a takarda ko a wasiƙa wanda a bayyane, to hijiranu, a ƙaurace ma murtakibiha, wanda ya hauhayi biɗa wadda an muharrama ko wadda an makaruhiya, liƙauliha wal hijranu ja'izun.
Ƙauracewa wadda a halattacciya, wadda shari'a ta halatta, hijranu zil bid'ati, a ƙaurace ma ma'abuci bid'a. Intaha. Wa qala Abul Hasan al-Maliki fi tahqiq al-Mabani. Shi wannan malami Abul Hasan al-Maliki ta haƙiƙi ne yayi, kuma ta haƙiƙin naƙilan ciratowa ne anil Fakihani, wanda duk kun san sharhi ne na littafin Risala. Ya ce wa an yi saɓani fi muridi shekhi huna, a fi muradi shekhi huna, mi shehi ka nuhi anan? Faƙila, wasu suka ce albid'atu muharrama, ana nuhin ƙaurace ma ma'abuci bid'a muharrama. Wakila, wasu suka ce a'a, almakaruha, ƙaurace ma ma'abuci bid'a makaruhiya. Sun maƙala, sannan ya ci gaba da bayani ya ce wa ƙalal Fakihani wa fi hijrani zil bid'atil makaruhati indi nazarun. To in wannan nassin da muka karanta ya inganta, to yana nuna ana bayani ne akan ƙaurace ma zil bid'atil muharramati, saboda shi abin da malam Fakihani ya ce wal hijrani zil bid'atil makruhati indi nazarun, to kaga ba yana magana akan biɗa makaruhiya ba, yana magana akan biɗa muharrama. Hal yahillu hijranu murtakibiha amla? Shin yana halatta a ƙaurace ma wanda ka aikata abin da biɗa makaruhiya ko bai halatta? Intaha bayanu haddil bid'ati. Shehu ya ce nan muka zo ƙarshen bayanin haddi na biɗa, wa adillatu wujubi tarkiha, dalilan da ka shiryarwa akan nisantar ta da barinta, wa qasamiha, da kashe-kashenta, wa ma yunkaru min haɗa, abin da ake musu, wa ma la yunkaru. Allahumma ya ma'budu bil haqqi waffaqna, Allah ka datar da mu littiba'i sunnati Muhammadin, Allah ka shiryar da mu ta hanyar bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bijahihi indaka, don alfarmin manzon Allah a wurinka, amin. Babu thalith, babi na uku, fi bayani, a cikin bayanin ma warada an sahabati, abin da ya zo a kan bayanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tabi'ina, da waɗanda suka ga sahabbai ba su ga manzon Allah ba, wa tabi'i tabi'ina, da waɗanda su kuma sun ga tabi'ai amma ba su ga sahabbai ba, min bulughihimul ghaya, na abun da suke tare da shi na kai isa matuƙa, fittiba'i sunnati, ta hanyar biya hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora su akai, wajtinabil bid'ati, da nisan bid'o'i. Min asari sahabati fittiba'i sunna, yana daga cikin athar. Ka san hadithi, in ka koma ga malaman fanni zaka ji hadithi, zaka ji athari, sa'annan zaka ji an ce khabar, amma suna da bambanci, suna da bambanci. To wanda ba fannin gehen hadithi kuma muke ba dai, a taƙaice idan aka ce athari, to abu ne wanda aka ci daga bakin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala yamtasil il nabi sallallahu alaihi wasallam. To daga kaɗan daga cikin abin da zamu je cikin abin da shehu ke muna ishara, saboda duka idan shehu ya zo ƙarshen babi yana gaya muna ala sabilit tanbihil uqala yake yi, la ala sabilil ihsa. Ba yana yi ne akan ya ƙure wannan fannin ba, yana yi ne don ya shiryar da mutane cewa to ga hanya, wanda ya shirya sai ya sa takalman shi. Qala Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, shugaban sahabban manzon Allah gaba ɗaya, shi ya faɗi wannan, ya ce lastu tarikan shay'an kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amalu bihi, lallai ban zan ina mai barin aikata wani abu ba wanda ina da masaniyan manzon Allah na aiki da wannan abin, ba ce sai na yi aiki da shi. Inni akhsha, ina ji muku tsoron, in taraktu shay'an, ko ina ji ma kaina tsoron in ni bar wani abu, min amrihi, na umarnin manzon Allah, ana aziga, lallai ko kafata za ta zame. Babu wani wanda zai koyi ga addinin musulunci ba tare da koyar manzon Allah bai talalabiya ba, ko guda babu. In Sayyidina Abubakar zai faɗi wannan, to ghairuhu min babu aula. Saboda haka duk wanda zai yi addini to ya tabbata ya yi addini yadda aka aiko manzon Allah da shi. Duk abin da wani zai koya ma ba koyarwar manzon Allah ba, iya ka kiyaye, amma ka bar mai abin shi wajen aiki, kakka yi aiki da shi. Saboda ta'allamtu sharra la li sharri lakin littawaqi. Ko sharri mutum ya koya ma, ko ya ka iya, Ba don ka yi sharrin ba, sai dai don ka kiyaye kanka. Jibi in ka ga wani sharri iri ne, kana gane shi ne. Wasalla Umaru radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Umar ya yi sallah, Allah shi yadda da shi, bi Dhul Khulaifati raka'ataini, ya yi sallan nafila raka'a biyu wuri da ake kira Zul Khulaifa. Faqala, ya ce: asna'u kama ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u. Wannan sallar da kuka ga nayi, na aikata ta ne kamar yadda ni ga manzon Allah ya aikata. Walamma, lokacin da udhinat Quraishun li Usman radiyallahu ta'ala anhu fi tawafi, lokacin da Quraishawa suka ba Sayyidina Usmanu dama, suka ce shi dawafi bil baitil atiq hina wajahu nabi sallallahu alaihi wasallam fil qadiyati ko. Wannan kuma ya faru ne shekarar da aka yi sulhin Hudaybiya, da suka yi saddi suka ce lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai shiga Makka ba. Suka aiko duk waɗanda suka aikowa, da shi mara kunyan da ya zo yana taɓa huskan manzon Allah, yana taɓa gashin gemin manzon Allah, har sai na Abubakar na sa abin bugu yana buge hannun shi. Da wanda aka sake aikowa, wanda ya zan shine Sayyidul Ahabish, ya zo ya ga tumaki, hankalin shi ya tashi, ya ce: ya Muhammad, raƙumma, shanu, tumaki ne za ku yi da su? Manzon Allah ya ce: zan tafi da su Makka, za mu yi umara ne. In muka yi umara, mutanen nan namu za mu soke muku wa'annan dabbobin a matsayin sadaka, da ku da mutanen ku duk ku ci. Dama idan aka ce Ahabash, Ahabish su ne mutanen da jawarul Makkata min ghairi ahliha asali. To lokacin da ya koma, sai ya tara sanadidul ardi, ya ce: bari in gaya muku gaskiya, na huskanto Muhammadu ya zo da alkhairi, raƙumma ma aksarahum, dabbobin da ake tare da shi ni ban iya ƙirga ko nawa ne. Idan suka zo suka yi wannan ibada, duk wannan naman za su yanka, za su ba mu, za mu yi wata da watanni muna cin nama. Ko ku bari Muhammadu ya shigo ya yi abin da ya kawo shi, ko tun da kun san ni a shugaba in tara 'yan iskan gari, wallahi mu yi maganin ku. Sun ka ce: to ai kai baka san harkar siyasa ba, ya yi ma wayo. Suka zo suka zauna da shi dai, ƙarshenta suka samu daman da suka jawo shi a jika, suka nuna mai abin da annabi ya gaya mai daban, abin da za a yi daban, hasha wa kalla. Bayan sun ƙare, suka turo Sayyidina Suhailu. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cinke shi, ya ce: ku tashi ku girmama shi. Ya ce wannan yana daga cikin mutane waɗanda zai ta'allahun. Ya ce kuma bihi yatimmu sulh, ga hannun wannan mutumin sulhin mu zai cika. Kaga ɗabi'a mai kyau kenan. Ya zo ha aka yi rubutun da aka yi, ya ce a share min Muhammadin Rasulillahi ɗin nan, a sami Muhammad ibn Abdullahi. Kissan yana da yawa. Alhali kuma bayan an ƙare wannan, Rasulullahi ya aika Sayyidina Usmanu radiyallahu ta'ala anhu, ya je da bayani. Suka ce ma Usmanu: to abinda za a yi dai, tun da dama kai mai arziki kake, kamin ka bar gari kayi kaza, kayi kaza, kamfanoni mahi yawa naka ne, yan kasuwa kaza, yan uwa za ka gansu, kai mi kai mi. Suka ce kai har ma ɗakin da muka ce kowa ba zai yi kewaya a kai wannan shekara ba, kai mun baka dama kai. Ban ce duka ba, ban ce duka ba, ban ce duka ba. Na sani akwai abin da ake ce ma alarbaji, wanda duk yayi karatu makaranta Allah, makaranta allo ya sani. Ba ɗalibai masu karanta allo ba, ɗalibai masu karanta ilimi. Wani da an ɗebe amfanin gona zai zo makaranta, shi wata 6 ana karatu, sai damana ta sauka ya koma gida ya yi noma. To ire-iren su sai su ce ma malin: akramaka Allahu, mun kai kaka, do Allah ka shigo. To shigowar da malam zai yi kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, wa'azi zai rinka yi wa mutanen garin. Akwai wasu limamai irin na karkara waɗanda su kuma littafansu sun yi ƙura, za su kakkaɓe. Dama karatunsu ta abudan ne, wani zai zo rana shi shahi uku, huɗu, shi kuma iya damar da ya samu ya karatu kenan a shekara.
Idan malam ya kwana ɗaya, biyu, uku nan, to zai tashi ya koma wancan garin. In ya ƙare zagayen shi wannan garin, mai dame biyu, mai dame uku, mai yi, sai kaga malam ya samu geron shi wanda shi ma in ya koma zai yi wata 6 yana da abin da yaka kunu. In kun dawo yana da abin da zai ci gaba da karantar da ku sai wata damana. To alhamdulillahi, at-tahaddusu bi ni'matillahi shukr la fahar. Ya zan lokacin in rani ya kama a makaranta, wani lokaci ana iya kai sama ga mutum 150 masu karatu. To sai ya zan wasu wurare malam yakan aika mu, ka je ka yi ɗan kwana 2 ka yi gaba. Ban taɓa sanin meye muhimmancin abin da aka bai a kawo malam ba. Wallahi ba a taɓa ba da damin geron da nin murza tsaban shi nisa ga bakina ba. Kuma abokan da aka aika mu tare ina yi musu shaida da wannan. To yanzu ka gwada rubuta wasiƙa wajen wani mutumin duniya, ka aika ɗalibi ya kai mai wasiƙan nan, shi sa hannu aljihu, shi ɗauko 10,000, shi ce mai ka shiga mota. Ƙila ya kawo wani ambulog ya bashi ya ce shi kai maka. Ban tunani, ban ce duka ba, a yi haƙuri. Ban tunanin ɗalibin nan ya zo ya ce, "Malam, na shigo mota ₦500, ga 9,500, 10,000 ya ban in shigo mota, ga saƙonka." Ban tunanin cikin ɗalibai 100 a samu 10. Allah Allah shi ka ya kai envelope ɗin ne ƙasan aljihu shi, to shina kallon bakinka, ya baka na ka, don haka ni za ka yi mai. Wa'annan su ne fitintininmu. To wannan ashe ladabin da aka samu na babba in ya aika yaro aka ce i ya ƙi, koko ehi ya ƙi, duk wa'annan abubuwa suna da sila a karmakallahu. Sayyidina Usmanu ne aka ce kai je ka yi, amma ni Sayyidina Usmanu ya gaya wa duniya, gashi duniya ba ta manta mishi wannan ba. Allah ya saka masa habban manzon Allah da alkhairi baki ɗayansu. Sayyidina Usmanu ya ce, ma kuntu li af'ala, wallahi ba zan aikata ba, ni ban yi, hatta ya tsufa bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗakin ba umara muka zo ba, ko ka ce wannan shekara ba za a yi ba sai amul qabil? Wallahi ba zan zagaye wannan ɗakin ba har sai radda manzon Allah ya zo ya zagaya shi, har sai radda manzon Allah ya zo ya zagaya shi. Muna ji muna gani su Malam Zakariya'u, su Malam Musa, Allah ya saka musu da alkhairi, su Sheikh Malam Qasim. In malam ya yi tafiya, uzuri ya kama na ayi karatu, ɗalibi na nan wurin da yake zaune ne ma karatu, ba zai zauna kirgin malam ba, ba zai zauna ba ko kusa. Yanzu ko Allah Allah aka yi ma malam shi ƙara minti 3 bai hito ba, wani ɗan na iya shi haye wurin hidari shi, gashi nan yanzu da shi da malam tsawon su guda, ya iya malam ya iya, to sai ni. To wa'annan fitintunun Allah ya kiyaye muna, amma dai kayan da muka ɗauko ba mu yi niyyar kai su ba. Wa qala Ali radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Ali Allah shi yadda da shi ya ce, lana akun ada usunatan, babu yadda ban kasance zan bar wata sunna ba. Lan akun ada usunatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li qawli ahadin minan nasi. Yace wala ba zan bar wata sunna ta manzon Allah ba don zancen wani mai zance a cikin mutane, komi girman mutum. In dai nisan abu ya inganta da manzon Allah zan aikata shi, don wani ya ce ka in wala bai dame ni ba. Wa qala ibn Abbasin, sayyidina Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu ta'ala anhu ma qala, ya ce an-nazaru ila rajulin min ahli sunnati yad'u ila sunna. Ka dubi mutum wanda ke bin tafarkin manzon Allah, to zai ja ka zuwa bin tafarkin manzon Allah. Ba ya wuce ka kalli huska shi ba, ba shine annazaru ba. Mutumin da ke bin sunnan manzon Allah kiyayewa za ka yi. Duk sanda ka haɗu da shi sai ka ga wani abu wanda a irin aikin manzon Allah ka ɗosana, ko da za ka wayi gari kai ma ka san irin shi. Sa'an nan wayan ha'anil bid'ati, zai nisanta ka gabarin bid'a. Wa tarkul bid'ati afdalu min ibadati sanatin. Shi ko mutum ya bar aikata bid'a, to ladar shi wurin Allah ta yi girma da yi ibadar shekara. Ka shekara kana ibada amma ka cuɗanye ta hura da gishiri, To gara ma baka sa komi baka sha hurarka haka. Saboda haka nisan bid'a ya hilada bisa ga aikata aiki mai kyau tare da bid'a tsawon shekara. Warwai Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, an gano Abdullahi dan Umar, Allah shi yadda da shi, yudhiru naqatahu fi makanin, yana kan taguwar shi yana yi ta zagaye da ita a wani wuri, yana yi ta zagaye da ita. Fasu ila, sai aka tambaye shi, faqala, ya ce la azari, wallahi ni ma dai na zo wurin ne ina yi ta zagaye amma ban san dalili ba, illa anni ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fa'alahu, sai dai wata rana na ga manzon Allah ya zo da taguwar shi ya tsaya wannan wurin, ya yi ta zagayawa, ya yi ta zagayawa, fa fa'altuhu, ni ko don haka na zo na yi. Wa kana ibn Mas'udin, Abdullahi dan Mas'ud ya kasance radiyallahu ta'ala anhu ya qulu: al-qasdu fi sunnati khairun min al-ijtihad fil bid'ati. Wai al-qasdu fi sunnati, mutun ya tsakaita wajen bin sunnan manzon Allah. Kenan sai mun koma ma littafin Shehu Abdullahi ibn Fodiyo ta game da Allah bi rahmatihi minnan minnan, wanda yake cewa qaliluhu khairun iza kana ma'a min al-kasiri dunihi fastami'a min samma kana ilmuna afdalu min nafilatin likawnihi fardun zukin wa afdalul ulumi aslu dini wa fadluhu yazharu yawm din. To ƙarshe dai har inda ya zo yana bayanin tafsirun al-hadisi wal usulu wal fiqh wal alatu zal ma'mul wa tibbuka shaykh ulumi falsaha harama kalman dikiba. Wannan dai a taƙaice mutum ya zan ya san abubuwan da yaka gyara farilla shi da sunnan shi a matsayin shi na almajiri, ya iya ƙabli, ya iya ba'adi gwargwado, kuma bisa ga tsari koyarwa ta manzon Allah, to ya yi a same shi shehi mujtahidi amma cikin bid'a. Min asari tabi'in, kuma yana daga cikin shi kuma gurabun tabi'ai fittiba'i sunnati, a cikin bibiyar sunna. Dama abin da athar, ka ɗora ƙafanka in ka ɗaga wannan samun wani ya zo ya ɗora. To yanda suka bi sahaba da kuma yanda su kuma za a bi su. Wa ƙala Uwaisul Qarni fi wasiyatihi, an ji daga Uwaisul Qarni a cikin wasiyar shi da ya li Ibn Hayyan rahimahullahu, ya ce iyyaka an tufariq jama'a. Uwaisul Qarni kissa shi mashahuriya ce ƙwarai, wanda sahaba sun yi gurin su zan shi. Uwaisu bai ga manzon Allah ba, amma akwai saɓanin malamai. Mu dukkan munan dai Afirka ta Yamma matsayin Uwaisu a wurin mutabi'i ne, amma Middle East abin da suka ɗauki Uwaisul Ƙarni sahabin manzon Allah ne, saboda Uwaisu yana Sham, mahaifiyar shi bata da lafiya, amma ko da aka aiko manzon Allah yana raye, kuma ya yi imani da manzon Allah yana raye. Illa sharaɗin zama sahabi a yi imani da manzon Allah a haɗu da shi ko da lahaza ne. To shi ya yi imani da manzon Allah amma bai ga manzon Allah ba. To sai wannan ƙa'idar tassa ba za a kira shi sahabi kai tsaye ba. Wasu malamai suka ce ai mahama ya kun min al'amri, tun da ya yi lokaci da manzon Allah, ya ga manzon Allah, don ai akwai tabi'in da sahabi a hannun shi yan musulunta, shine Sarki Najashi. Akwai sahabin manzon Allah wanda aka aika ya je ya kawo musu habbai ya dawo da su waɗanda suka yi hijira, ga hannun Najashi yan musulunta ba tare da Najashi ya ga manzon Allah ba. To shi ma Najashi malamai wasu sun tafi akan zaman shi sahabi, wasu suka ce a'a, shi ma tabi'i ne saboda bai ga manzon Allah ba, kuma ya biya wa manzon Allah sadakin matar da manzon Allah ya aura, wanda sadakin mun faɗa kwanan baya zai kai sama ga miliyan 400 ko shi yawa manzon Allah wannan sadakin lokacin da manzon Allah ya auri Ummu Habiba ɗaya gidan Abu Sufyanu, Allah shi ƙara musu yadda. To shi wannan bawan Allah koyaushe yana so ya je ya ga manzon Allah, amma hidiman mahaifiyar shi Ba ta da lahiya. Yoshi ya bar Sham har ya je ya ga manzon Allah. Bayan ya ga manzon Allah, yaushe zai dawo? Bayan ya dawo, yaushe zai je ya tarar da ita cikin yanayin da ya kaso? Babu lokaci. Sai shagaltu da ya mata hidima. Lokacin duk da Allah ya ƙaddarci ta ƙare, ma'ana ta yi wafati, yana so ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ya yunƙuro shi ko manzon Allah ya wafati. To amma da yake al'arwahu jundun mujannada, manzon Allah cikin wata huɗuba sai ya tara sahaba, ya ce ɗaya daga cikinku zai haɗu da Uwaisul Ƙarni, amma ban ce maka kai Abubakar ba, ban ce maka kai Umaru ba, ban ce maka kai Usmanu ba, ban ce maka kai Aliyu ba, amma ɗaya daga cikinku zai haɗu da shi. Wanda duk ya haɗu da shi ya gaya mai ina gaida shi, sannan ku nemi shi muku addu'a, mutum ne mai albarka. Ashe neman wani shi ma addu'a sunna ce daga wa? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku nemi shi muku addu'a, mutum ne mai albarka. Ashe ana neman addu'a wa mutane masu albarka. Wai sunan halifancin Sayyidina Abubakar ya ƙare bai haɗu da shi ba, har kuɗi Sayyidina Abubakar ke ba mutane don a gano mishi ina yake ba a samu ba. Sai halifancin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, sun fita da shi da Sayyidina Abubakar, sun je Arfa, sun baza masu bincike, sai aka gano musu shi. Lokacin da aka gan shi yana kiyon raƙumma ana biyan shi, takalmin da aka kafa shi ya siɗe saboda rashi, yana da 'yan ƙwarorin dabino a hannun shi. Lokacin da suka gan shi, bayan an kira shi suka tambaye mai sunanka, ya ce Abdullahi. Sai na Umar ya ce mun san sunanka Abdullahi, ga ya muna sunanka da mahaifiyarka ka kiranka da shi. Ya ce ni kaka nuhi da ni? Ya ce ni sunana Uwaisu. Ya ce ai ko baka faɗa ba na gane ka da siffa kada manzon Allah ya siffanta muna kai. Sai ya faɗi zaune. Ya ce manzon Allah ya siffanta ma ni? Ya ce kai wane ne? Ya ce ni ne Umaru. Ya ce mai ina Abubakar? Ya ce ya Abubakar Allah ya mishi wafati. Ya ce wannan waye tare da kai? Ya ce sai da na Ali ibn Abi Talibin ne. Ya ɗaga murya shi ya yi kuka, ya ce Allah ya ji kan Sayyidina Abubakar. Ya ce amma Sayyidina Abubakar ko shi bai san waye manzon Allah ba, inuwan manzon Allah ya sani. To lokacin na suka ce bari mu zo mu kawo ma abinci, bari mu samo mata kalma da za ka sa ka shiga gari masu nagarta. Sai ya ɗaga murya ya ce yanzu waɗannan dabinan, matsayinka na amirul muminina, kana zaton sai sun ƙare na cinye su na ya kashin su duniya bata tashi ba? Kana zaton waɗannan takalmin da ni yi wa hancin ragga, kana zaton sai wannan hancin na tsumma ya tsinke duniya bata tashi ba? Ni ina ganin al'amarin kiyama ya